Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, ubangijin talikai. In an ce rabbu shine al-khaliq, al-malik, as-sayyid, al-mudabbir. Allah ta'ala shine ya sifatu da wannan sifa, shine al-khaliq, ya halitta da kansa, ba wanda ya isa yayi wannan da'awar ya ce shi ya halitta. Sannan kuma shine al-malik, shi ke mallakar halitta baki ɗaya. Sannan kuma shine sayyid, shugaba, shugaba na kowa da komai. Sannan kuma shine mudabbir, mai gudanar da halittarsa. Allah kaɗai yake ɓanta da waɗannan, babu wanda ke samu irin wannan sifa ya Allah. To shi yasa ya cancanta a kira shi rabbu. Rabbu shine wannan ma'ana. Ma'ana ana cewa Ubangiji da Hausa. Wasu suna inkari a ce kar a ce Ubangiji, ko wai kamar kalma ce daga maguzawa. Amma dai ni ban san me asalin ma'anar Ubangiji ba, ko akwai wanda ya sani a Hausa? Akwai Bahaushe dan asali nan wanda ya san Ubangiji?
Giji gida ke.
Giji gida ke. To uban gida ke na ke ne. To kun ji, giji gida ke. To uban gida ke na ake ne. To ya cancanta a kira Allah Ubangiji ko bai cancanta ba?
Manufa.
Eh.
Niyya ce. Inda niyyar abin da kake.
Ma'ana niyyar kai niyyar ka.
Mahalicci.
Eh, a'a, to in an ce masa ubangida yayi ko bai ba? An ce Allah ubangida yayi ko bai ba? Shi me ake nufi ubangida?
A Hausa dai
Mai ɗaukar lamarin.
A Hausa.
Ɗaukar lamari. A Hausa bai ba.
A Hausa bai yi ba.
To saboda me?
Eh, saboda kamar aka ce ubangida sai kaga kamar wani dai yana da abin da shi kuma Ubangiji kaga kamar dai.
To ai ka ji giji din gida ke.
Eh.
Duk ma'ana ɗaya ce ai. Kawai lahaja ce taka. Na'am.
Mara abin da ya sa bai ba.
Eh.
Saboda shi uban gidanka wata ran zai gaji da kai daina baka taimakon da yake baka. Shi kuma Allah ko kai masa daidai ko baka ba zai ci gaba da taimakon ka.
Eh.
Zai ci gaba da biya maka
To ai ana cewa Allah sarki kuma.
Yadda Hausa take.
Ko? Ko shi ma sarki a daina cewa.
Yadda Hausa take ba giji na gida shine Hausa suka ɗauka.
To.
Girgiji.
To.
Shine gizagizai.
To shine giji din.
abin da Bahaushe yake ɗauka Ubangiji.
To uban gizagizai ke.
Turo gizagizai.
To.
Da malam
Wani ta Hausa. Na'am. Kai ba. Na'am.
Kalmar Ubangiji ba tana nufin cewa Ubangida ba, tana nufin cewa mai mallakar abu.
To. Mai mallaka shine Ubangiji. To a Hausa haka abu yake.
A Hausa haka take.
Ka karanta Hausa a jami'a ke. Ko ka canka ne?
Yawa.
Na'am.
To, malami abin da ya gani akan magana.
Eh.
Cewa a ce masa ubangijin ya yi su kuma abin da suke gani saboda ga a siffanta Allah da ɗa.
Au ka ce uba.
Eh, shi ne kawai dai abu.
Shi gije din da ne kenan. Wani halitta ne. To amma wannan ya zama mashhur ana faɗa ko? Kusan babu tsabaka ta mutane da ba sa cewa Ubangiji. Ko malamai ne, ko da wasu karatu ba, ko masu mulki, ko masu kuɗi, ko talakawa. Ya zama kamar nau'in ijma'i ne na mutane ana cewa Ubangiji. An san Allah yake nufi ko? Kuma annabi ya faɗa ya ce la tastabi ummati ala dalala. Al'umma ta ba su haɗuwa kan bata. Matuƙar wannan kalmar bata ce, dole za a samu masu gyara ta kuma a gyara ta. Amma tun da ƙila kowa ya shiru ana faɗa, insha Allah ba matsala bace a wajen Allah. Ba matsala bace. Wannan kalma ce ta Hausa, mai faɗa ya san me ke nufi. Yawwa, shi yasa na ba da misali a cewa ana cewa sarki. Ga magana dan uwa cewa ai kamar in an ce ubangida shi zai iya kosawa da kai. Ya daina maka hidima, amma Allah baya kosawa. To ai in ka ce sarki ma Allah sarki ne. Sarkin Kano sarki ne. Duk ba sarki ake cewa ba. To kuma irin sarauta ɗaya ce. Kaga ashe kawai sunan ne. Kamar yadda dukkan wata sifa ta Allah da aka ji sunan ta ya kama da sifa ta wani makhluki, kawai a sunan suka haɗu amma ba a ma'anar ba. Yawwa, to in muka riƙe wannan sai mu huta. A iya cewa Allah Ubangiji, in ma wani can an ce masa ubangijin wani, shi sai an ce na wani, ko? Eh, wani ubangijin wani, kaga an ce na wani kawai, amma shi Allah fa Ubangiji kawai, ubangijin kowa da kowa ke. Kaga ba ɗaya ba ne, ya zama a sunan kaɗai ne aka ji sunan iri ɗaya, amma kuma ma'anar ba ɗaya ba ce. In muka riƙe wannan babu iskali Allah ya. Rabbil alamin, ubangijin talakai. To yayin mun ce al'alamin na jam'u alam kenan. Alam shine kullu ma si wallah, duk wanda ba Allah ba alam, wanda duk ba Allah ba. Ko.
Mala'ika ne, ko aljani ne, ko mutum ne, annabawa, manzanni, dabbobi da ƙwari da dukkan sauran halittu wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, duk ana kiran su ne alam. Saboda haka al'alamun duka baki ɗaya waɗannan. Ya ce rabbil alamin, ubangijin duka waɗannan halittu, shine wanda ya halicce su, shine wanda yake gudanar da su. Ba wani wanda ya isa wani abu ba tare da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, ila da aminci su tabbata ga shugabanmu annabi Muhammad, khatimin nabiyyin, cikamakin annabawa, wa imamil mursalin, shugaban manzanni, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. A nan wurin bayan ya buɗe da basmala, hamdala, sannan kuma sai salsala, haka suke cewa basmala, hamdala, salsala, wato salsala salati ke. An fahimta ko? Yayi Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sannan ya salati ga annabi. Wannan hanya ce ta neman dace yayin wata buƙata da kake da ita a wajen Allah. Matuƙar mutum yana da wata buƙata, duk girmanta, ya ɗauki wannan hanya, insha Allah zai ci mata. Abu na farko, ka ambaci Allah, ka yi masa kirari, ka yabe shi, sannan ka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ka faɗi bukatunka. Wata rana wani mutum yana addu'a a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana jin sa. Kawai kai tsaye addu'a sai yake yi, Allah kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Sai da ya gama ya tashi, sai manzo Allah ce ajila hada, wanda ya gaggawa, ya yi gaggawa, ba haka ya kamata yi ba. Sai yake ba wani labari, yake cewa abin da ya dace yayi, ya fare wa Allah kirari, ya yabi Allah, ya masa kirari. Allah yana son kirari saboda ya cancanci kirarin, saboda ya isa ya masa kirarin. Wanda ma bai isa ba ake mashi ya riƙa daga kai yana hura, yana hura hanci. Idan ga Allah da ya isa ya masa. Shi yasa Allah da kansa sai ka je yana wa kansa kirari a Alqur'ani, sai ka ji annabi na masa kirari, bayan Allah suna masa kirari. To yana son a yi masa kirari kafin a roƙe shi. Dan haka akwai buƙatar ka san sunayen Allah. In zaka roƙi Allah buƙata, wata buƙatar ka, sai ka zaɓo wannan sunayen masu alaƙa da wannan buƙata, sai ka roƙi Allah. Yanzu misali, ka ɗauki Annabi Suleiman alaihi salam, da yake roƙon Allah wata baiwa ta musamman, sai ya amfani da kalmar Wahab: Rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Sai amfani da wannan sunan Wahhab, mai yawan baiwa, mai yawan kyauta. Yace ka gafarta min ya Ubangiji, kuma ka bani mulkin da bai dace wani ya irinsa a bayana ba, kai mai yawan kyauta ne. Sai ko Allah ya bashi. Allah ya bashi mutane, yana mulkar su, yana mulkar aljanu, har kan gararru ifritai na aljanu da shaidanu. Yana mallakar tsuntsaye da kwari da dabbobi baki ɗaya, yana iya jin magana su, yana iya hirar su. In za ka yi tafiya, ka hau mota ko ka hau jirgi ko duk abin da za ka hau, shi iska zai hau ya tafiyarsa. To shi yasa ake buƙatar in za ka roƙi Allah, sai ka ɗauko sunayen Allah waɗanda suka dace da wannan buƙatar. Kamar gafara kake nema, irin su Ghaffar misali, an gane, irin su Rahman, irin su Rahim misali. Kana neman gafara, kana neman jinƙi, kana neman arziki, irin su Razzaq da makamantansu. Wahhab, kana neman kyauta, wata baiwa, sai ka ɗauko irin waɗannan. Bayan ka yi wa Allah kirari da sunayensa, sannan sai ka yi wa Annabi salati. Shikenan ka buɗe ƙofa, to roƙi Allah abu da kake so. Matuƙar baka da wasu abubuwa da ke hana amshi addu'a, to insha Allah Allah zai amsa maka. Saboda haka akan wannan ka'ida sai yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In mun ce salatin Annabi, me salati? Allah ya umarce mu yi salati ko? Dan kuma na san ba wanda baya yi. Dan yana cikin mafi rawan mutane wanda baya Annabi salati. Akwai wanda bai salati ba yau? Ba ai ko bai yi ko zai ce bai yi.
Ana sallah.
Ana sallah ko akalla sau biyar. Akalla.
Eh, wannan kuma daga
Ba a yi ruwa ba.
A yi ruwa.
Yawa, an yi ruwa. Na'am.
Ana in dai mutum ya yi sallah, ai zai ya yi wa annabi salati.
Eh, wasu ba.
Wajen tahiya.
Kaji. Wasu.
Yawwa.
Eh, za ka yi samu wanda ko a sallah ma bai ba.
Malam, na kiran sallah kuma ka kiran sallah.
Shi ma wani ne. Wani kana kiran sallah bai ma san kana yi ba. Yana ce yana ta naira nan musamman kasuwa, ina rashin da wani kiran sallah.
Gaskiya ne.
Kila bai ma san ka kira ba.
Gaskiya ne.
Sai ya ji ana sallah ya ce ya an fara sallah. Ni ko kiran ban ji ba. Ballantana ya bi ka, ballantana har ya yi salati ya yi addu'a. Wani kuma wani bai ma san ana salatin ba in an kira sallah.
Kuma ƙarshen tashiyar ma wani ba ne.
Na'am.
Ƙarshen Ta shi yamma wani ba lallai ya zo ya Kuma da an yi sallah sai da kawai da
Ba lalle ne ba. Ka gani?
Da kuma wanda za a tada sallah ma sai an taya ya tafi da gudu.
Ya rugo da gudu ya zo shigo. Dan haka dai lallai duk wanda ba yawa annabi salati da yawa marwaci ne. Ba sai a sallah kawai za ka yi salati ba. A sallah sun ce wajibi ne, musamman malaman shafi'iyya sun ce wajibi ne a sallar farilla sai kai salati da annabi. To amma dai sauran halaye lallai kar ka zama marwaci, ka yawaita yi wa annabi salati. An gane ko? To wannan shi ne. Amma me salatin? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah da malaiku suna wa annabi salati. Sai ya umarce mu, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku wanda suka imani ku yi salati gare shi ku sallama. To me salatin? Me salatin?
Allahumma salli ala Muhammad.
A baya ake salatin ce.
Oh, da ake
Shi ne addu'a.
Addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kace addu'a tana da faɗin ma'ana.
Ma'ana neman wa annabi wani matsayi na musamman a wajen Ubangiji.
Kyau. A wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Kuma yana zame wa mai yinsa garkuwa, domin kamar mu ake taimaka ma da
Shi wannan amfaninsa ba ai ba su da adadi. Amfanoninsa ko ya zama garkuwa ko kai ma Allah ya maka. Ai kaga ba adadi wannan. In kai guda ɗaya Allah ya maka 10 ko? To amma ma'anar da ka faɗa mai kyau ce. Akwai malaman da suka faɗi wannan kamar irin su Abul Aliya ya ce salatin Allah shine ƙara ɗaga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ambatansa ambato maɗaukaki. Ma'ana duk sanda ka ji Allah ya wa annabi salati, tunda ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'iku suna wa annabi salati. Dan Allah shi ya fara ambatan kansa yana wa annabi salati. Sannan ce mala'iku suna wa annabi salati, ko mala'ikun nan bai ce mala'iku su wane su wane su wane ba, dan haka duka mala'ikun Allah. Kuma Allah ta'ala ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san mala'ikun Allah yawan su in ba shi Allah din ba. Mala'ikun Allah duk girman saman nan da faɗinta ta nauye da yawan su, iya na saman kawai ta nauye kamar za ta rushe ta faɗo saboda nauyin mala'ikun da ke kanta. Akwai albaitu ma'amur a sama, wannan ɗakin tunda Allah ta'ala ya halicci ɗakin, ya halicci mala'iku ya zuba su a wurin, ɗawafi suke kullum, ɗawafi mala'ika 70,000 yake a wurin ɗakin, kamar Ka'aba yake, kamar saitin Ka'aba yake, kamar yadda malamai suka faɗa. Nan Ka'aba inda take to saitin ta zuwa sama nan ɗakin yake. Nan mutane suna ɗawafi, can mala'iku suke ɗawafi. Kullum mala'iku 70,000 ke ɗawafi har yau, ko mu ce kan mu kawo har yau, daga lokacin da manzo Allah ya ba da wannan labari ya ce har yau a zamanin sa kenan waɗanda suka fara ɗawafi ba su dawo ba, lissafi bai dawo kansu ba.
Sun gama wani wasu ne su
Albaitu ma'mur ne.
Malam sun gama wasu za su yi.
70,000 yau, 70,000 din da suka yi ba su ne gobe ba, ba su ne na jibi ba. To annabi yake ba labarin ya ce daga ranar da aka halicci ɗakin aka zo mala'iku suka fara dawafi, mala'ikun ba su maimaita ba.
Wanda fara ya tafi kenan.
Duk wanda 70,000 din da suka yi suna can har yanzu layi bai dawo kansu ba. Har yanzu layi bai dawo kansu ba. Shekarun da ba wanda ya isa ya san yawan su in ba Allah ba. Tsakanin wancan lokacin halittar farko kenan da aka ba magana annabi Adam a lokacin, ba magana annabi Adam a halicci shi. Halittun farko da aka fara halitta, abin da Allah ya fara halitta shine al'arshi, sannan sai alƙalami na kudura. To bayan nan halittun sammai suka biyo da mala'iku da mai. To wannan lokacin da aka halicci sammai aka halicci mala'iku suna dawafin nan, zamanin annabi ke ba labari ce har yau 70,000 ɗin farko layi bai dawo kansu.
Wasu malam mala'iku ba sa mutuwa.
Ba sa mutuwa. Mu da iya sanin, a iya sanin mala'iku ba sa mutuwa.
To ba dai gare to mun.
Eh, amma abin da muke nufi ba sa mutuwa, in gyara zancen, ba ina nufin ba sa mutuwa alal itlaqi, ba sa mutuwa a da, ma'ana iya sanin mu a ce kamar yanzu mala'iku sun mutu a baya kaza kaza kaza, shine abin da muke nufi, amma za su mutu.
Eh, ma'ana Nufi na ka ai kamar mu yanzu za mu zamanin mu mutu.
Ka gane? Eh. Eh mana.
Allah ya halicce su.
Kwarai.
To su ba sa yin irin namu.
Eh, a iya sanin ba sa yin haka. Su suna nan suna rayuwarsu tun farkon halitta suna nan, amma za su mutu. Kullu man alaiha fan, kullu nafsin dha'iqatul maut. Dan haka yawa kowa sai ya mutu, tunda mala'ika kansa mai busar kawan mala'ika ne, amma zai mutu.
Mutuwa uwa ba zai mutu.
Shi ne da kuma kaga malakan mutuwa yana da ya mutuwa zai aiki.
Yawwa, abinda mun ke a iya sanin, wallahu alam, mala'iku ba sa mutuwa, amma sai lokacin mutuwa yayi, ran da aka yi busa babu wanda zai saura, har shi mai busan, har shi mai ɗaukar ran, ba wanda zai rage sai Allah kaɗai. To wannan shi ne. Saboda haka Allah kaɗai ya san yawan su, kuma gashi da kansa ya tabbatar da cewa suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda Abul Aliya ya faɗa, salatin Allah shine ƙara ɗaga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajensa, da ƙara masa kusanci, da ambatansa a cikin almalawul a'la, manya-manyan mala'ikunsa na kusa da shi da annabawa da manzanni, ya ambaci Annabi Muhammad da ambato na musamman. To wannan shine yana wa Annabi salati ke. Salatin mala'iku shine su riƙa ƙara roƙa wa manzon Allah wannan ambatar da wannan ɗauka a wajen Allah. Su ƙara roƙa masa, ya Allah kai wa Annabi Muhammad kaza, Allah kai mashi kaza, Allah ka ƙara mashi kaza. Wannan shine aikin da mala'iku suke, suna mai salati ke. To mu kuma ba mu muke roƙon mu ce Allah ka ɗauka manzon Allah ka kusantar da shi, kai kaza kai kaza, mu ba ma isa haka. Mu abin da muke cewa Allah kai mai salati. Ko ba haka muke cewa? Allahumma salli ala Muhammad, ko abin da muke cewa Allah kai wa Annabi salati. Amma bi tafsiri mu ce ga abin da za ka yi kaza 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 kaza, mu ma isa ba. Shi ya san me zai yi. Mu dai kawai a dunkule sai mu ce kai mai salati. Da haka mu roƙo muke, ba muke salati ba. Amma dai majazan an jingina aikin gare mu an ce mu yi salati. Mun gane ko? To shine in mutum yi wa Allah kirari sai ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine ma'anar salati a taƙaice. Ala sayyidina Muhammad, ga shugaban mu Annabi Muhammad, shugaban kowa na farko da na ƙarshe baki ɗaya. Babu wani mai daraja da aka yi a duniya ko za a yi kamar Annabi Muhammad, babu shi. Ba tsarkakakke kamar Annabi Muhammad, ba maɗaukaki kamar Annabi Muhammad. Darajojinsa Allah kaɗai san iyakarsu a cikin makhlukai gaba ɗaya, babu kamar shi. Shi ne cikamakin annabawa, ma'ana daga shi an kulla annabta. Duk wata ma'ana ta annabta, a samu wani sako daga Allah, a samu addini sabo wanda babu, daga Annabi Muhammad an gama. Wanda duk ya zo da wani abu na addini ya ce ga sabo, to ƙarya yake wa Allah. Daga Annabi Muhammad an gama, ba za a ƙara ba. Sai dai ka yi haƙuri da iya abin da ya zo da shi ka yi in za ka yi addini, in ba za ka yi ba ka bari. Amma ba a ƙaro ba ko ka ƙaro. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Saboda haka duk wanda ya kirkira ya ƙara, an mayar masa abinsa. Wanda duk ya aikata wani aiki wanda manzon Allah bai yi ba, bai tabbatar da shi ba, an mayar masa abinsa. Allah ta'ala da kansa ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Daga wannan rana Imam Malik dan Anas ya ce duk wanda ya kawo wani aiki ya ce wannan aikin na musulunci ne, to yana zargin manzon Allah ya ɓoye, ya yi ha'inci, ya ɓoye risala. Imam Malik abu da ya faɗa ke. Duk wanda bayan wannan ayar ta sauka, Allah ya ce a yau akmaltu lakum dinakum, na cika addinin ku gare ku na musulunci, wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika ni'ima ta gare ku, wa raditu lakum al-islam dinan, na yarda addinin musulunci shine addinin. Daga wannan ranar ba a sake saukar da wata sura ko wata aya wadda ta ƙunshi hukunci ba, sai dai cikawa kawai, amma ba a saukar da wata aya ƙwaya ɗaya mai ɗauke da sabon hukunci ba, tunda an ce an gama. Saboda haka ta sauka ne a aikin hajjin bankwana a ranar Arfa. Manzo Allah bai shekara ba daga wannan ayar Allah ya karɓe shi da su. Saboda haka an kammala. To shine Imam Malik ya ce duk wanda bayan wannan ayar ta sauka ya zo da wani aiki ya ce wannan aiki shi ma musulunci ne, alhali Annabi bai yi shi ba, ba a yi shi a zamanin shi ya tabbatar ba, ya ce to zargin manzon Allah yake maha'inci. Wato wannan musulunci ne amma Annabi ya ɓoye bai kawo ba. Mun fahimci wannan? In ku da bai ɓoye ba, dan me ba a san shi ba? In kuma Annabi bai san shi ba, me amfanin sa? Ba da amfani. Aikin da Annabi bai san shi ba, bai yi ba, ba a yi zamanin sa, me amfanin sa? Ba shi da amfani. To wannan shine, dan haka shine khatimin nabiyyin, cika makin annaba, daga shi magana annabta ta kai. Haka da kuma wa imamul mursalin, shugaban manzanni. Dukkan manzanni baki ɗaya yana jagorantar su, yana shugabantar su. Wannan lakabin a iya cewa ya same shi lokacin da aka yi Isra'i da Miraj. Kamar yadda yan uwa suka sani, a nan Baitul Maqdis, masallacin Qudus, wanda shine masallaci na uku a daraja a duniya, shine kuma masallaci na biyu wajen ginawa a duniya Masallacin Qudus. Allah ya kwato mana shi da musulmi. To lokacin da aka je nan masallacin Baitul Maqdis da shi, kafin daga nan a Hausa ba, Allah ta'ala ya sauko masa dukkan annabawa da manzanni ya musu limancin sallah. Dukkan annabawa da manzanni an sauko mashi su daga sama, ya shiga gaba ya musu sallah, sannan sauko ba shi kuma ya hau sama ya je karɓi sallah. To da wannan ya cancanci ya zama imamul mursali, shugaban manzanni gaba ɗaya. Wa ala alihi, da alayensa, wato Allah ya tsira ga alayensa su ma. Su waye alayen manzon Allah? Iyalan gidansa su wa kenan?
‘Ya'yansa da matansa.
‘Ya'yansa da matansa da iyayensa da danginsa da kyau, da kuma suwa na mabiyansa. Mabiyansa su alayensa ne? Na'am.
Ba haka ba ne. Da ‘ya'yansa malam, da matansa, da jikokinsa, da danginsa na kusa, su ne alayensa.
Danginsa na kusa. To ya yi kyau. Na'am.
Mun ce da Ali Aqilu, da Ali Ja'far, da Ali Abbas, da Ali Ali.
Su kenan?
Iyalan gidansa ba.
Eh, wai baka sa Alu Aliyu ba.
Da Ali Ali. Ali Ali.
Aqilu ka fara da shi.
To Ali Ali, Ali Aqilu, Ali Ja'far, Ali Abbas.
Allah Abbas. To, da kyau.
Duk wanda bai dangantaka da wannan gidan
To ba ya cikin alayen shi. To da kyau. To har yanzu dai ni ban yadda ba sosai.
Amma Qur'ani ya sa matan shi.
To aya ka'ida, duk wani mutum a duniya alayensa na farko su ne matan shi. Na farko ke. Yanzu nan wurin duk wanda ba ya da aure baya zuwa ku gaisa a ce yayi iyali. Ba na cewa. Ana ce muku yayi iyali. Ba a cewa. Matan nan ita ce iyali. Duk wanda zai zama iyali bayan matan kai. Amma yau ana ɗaura maka aure kuka tare yau, gobe ka fito kasuwa sai ka je an fara iyali. Ka shigo daga suke da kayan iyali. Saboda haka matan mutum ita ce iyalinsa farko.
Hausance ma kenan.
Ko a Hausa ko a Larabci, ko a Larabci ko a Musulunci, iyalin mutum matarsa. Duk wanda ba matarsa ba bayan ta yake biyu, kamar 'ya'ya, kamar 'yan uwa da makamantansu. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama iyalinsa na farko matansa, kowa kuma zai biyo bayan su, dan ba mai kusanci da shi kamar su. Mun gane ko? Amma idan muka ce iyalinmu, ina za mu iya cewa matanmu, ‘ya'yanmu ko? To Annabi ba za mu ce haka ba, mu tsaya, domin duk abin da aka jingina masa na ɗaukaka sai ya ƙaru akan na wani, da aka yi da fifikon darajarsa akan ta kowa. Don haka idan aka ce iyalinsa, shi ya wuce kawai a ce matansa da 'ya'yansa. Kamar yadda za ka iya cewa jikan manzon Allah ɗansa, jikansa na wajen ya, dan bai da jika wajen ɗa. Da kansa ya ambaci Alhassan wa Hussein, Allah ya kara musu yadda, ‘'ya'yana ko? Amma kai yanzu ba a haifa maka ‘'ya'ya ɓangaren yakka mace ka ce ‘'ya'yana, ‘'ya'yan wani ne. Mun gano wannan? Yawwa. To amma shi yana da haƙƙin wannan, ‘'yarsa mace ta haifi ‘'ya'ya sun zama ‘'ya'yan shi. To haka nan in aka ce iyali, matansa karan farko, ‘'ya'yansa, jikoki, har ila masha Allah jikokinsa. To haka nan ‘'yan uwansa, ‘'yan uwan a taƙaice kan ko har da kan ka ce Banu Hashim da Banu Muttalib su ne alaye. Amma in ka ɗauko lissafin Alu Ali, Alu Aqil, Alu Ja'far, Alu Abbas, sai a ce kuma akwai Alu wani, Alu wani, sai a ta ƙara maka. Duk wani wanda ke da alaƙa da wannan sai a saka shi. Amma idan ka wuce da kanka Banu Hashim da Banu Muttalib, to su ne alayen Annabi ɓangaren yan uwantaka. Banu Hashim, an san Hashim ya yake da Annabi, ya suke da shi? Kakansa Hashim mahaifin wa? Eh? Hanya kuwa Hashim ɗin mahaifin Abdullahi kenan? Eh, Muhammad bin Abdullah bin wa? Yawwa. Bin wa? Yawwa. Ba shi Hashim kakansa ne, amma kakan uba. An gane? Kakan uba. To shi kuma Muttalib Kanin Hashim ne. An fahimta? Muttalib kanin Hashim ne. Saboda haka asali Abdul Muttalib mahaifin Abdullahi ba sunan shi Abdul Muttalib ba, sunansa Shaiba. Shaiba an haife shi akwai furfura a kansa, sai ake ce masa Shaiba. Asali shi Hashim shugaba ne na Makka a lokacin, kuma yana fita tijara, kasuwanci da kansa, fatauci. To a wannan fitar da yayi, wata fita da yayi, ashe daga ita shikenan, sai ya je ya auri wata mata a nan Madina cikin kabilar Banu Najjar. Wannan matar da ya zo da ita sai ta samu ciki da shi, shi ta samu cikin Shaiba. An fahimta? Bayan ta haife shi, ya bata nan wurin kamar ya shiga duniya a je a yi fatauci kuma a dawo, sai ya rasu. Sai dai labarin rasuwar ta ya same shi. Ta ci gaba da rikon wannan ɗashe ba a hannunta, tana riko tana riko har yaro ya tasa, ya zama za a iya ɗauka shi ya koma wajen dangin ubansa. To a wannan lokacin sai shi Muttalib kanin wa Hashim sai ya baro Maka ya taho Madina, ya san da wannan ɗan uwansa Hashim. Saboda haka ya zo samu uwar, ya ce babu ɗan mu. Ta ce ba zan baka ba, ina son ubansa kamar me haka Allah ya raba mu, kuma shi ke nan ɗauke da in ba zan baka ba. Ya ce ke mulkin baban shi za a karɓar masa, can babansa shine mai mulkin Makka. Kun ta amana a jahiliya fa kafin musulunci, amma maimakon shi ne kanin sai ya mamaye mulkin saboda amana, ya zo ya ɗauko ɗan ɗan uwan nasa yana yaro, ya je danka masa mulkin babansa. Dama jira yake lokacin da zai iya samu rusu, zai iya samu shiriya ya bashi. Saboda haka da ta ji wannan sai ce da ta bashi, ya taho da shi Makka. To kan hanya ya ɗora shi kan dabba ana tafiya, kan hanya kura hanya da wahala, shine sai yaron ya zama haka kamar wannan abin da irin mawali din na wanda ba balarabe ba, duk kura ta bata shi haka, ya furtutu. Shine ana hangowa sai aka ɗauka bawa ne ɗan yaro ya sau shi Muttalib. Saboda haka sai mutane suka fara haza Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, ma'ana Muttalib ya samo bawa ɗan ƙarami. To asalin sunan kenan. Sai wannan sunan ya danna sunansa na Shaiba, sai kuma Abdul Muttalib. An fahimta? To don haka ‘ya'yan da suka fito gidan Hashim ɗin nan, wanda shine Abdul Muttalib ɗansa da ya fantsama wannan zuri'a, da kuma ‘ya'yan da suka fito cikin gidan shi wannan Muttalib ɗin, ƙanin Hashim, wanda ya ɗauko Shaiba ɗin, wato ɗauko Abdul Muttalib ya kawo Makka. To ‘ya'yan da suka fito wannan gidan da jikoki baki ɗaya ila ma sha Allah, ƙalun da biyu. An fahimta? Saboda kaga in ka ɗauki lissafin ka ce Alu Ali, shi Ali ibn Abi Talib da babansa Talib ɗin, su Aqil, su Ja'far, duk ɗayan Talib ne mahaifin Sayyidina Ali ko? Da kuma Abbas kanin mahaifin manzon Allah, kanin Abdullahi. To duk waɗannan baki ɗaya ai duk Banu Hashim ne. Kaga ka huta kanka ka ce Banu Hashim, duk Banu Hashim ne. Saboda haka waɗannan su ne alun nabi, amma musulmai a cikin su. Wannan shine kaidin. Sai musulmi banda wanda ba musulmi ba. Kaga Abbas yana cikin alayen annabi, amma Abu Lahab baya ciki saboda kafiri ne. An fahimci wannan? Saboda haka ko da matsayin su ɗaya a nasaba dangantaka, amma ɗaya ɗaya musulmi ɗaya kafiri, shi kafiri ba cikin alaye, ya fita. Saɓanin kamar yanzu ni ana iya cewa wani iyali na ne ko da ba musulmi ba ne, amma manzo Allah ba a jingina mashi arni. Ya fahimta? Yawa, in mutum ba musulmi ba ne kafiri ne, ba a jingina manzo Allah ce iyalin manzo Allah, sai ya zama musulmi. Wannan shi ne. Saboda haka in an ce alayen sun kasu gida uku a hukunci na musulunci. Akwai shi kan shi mai gida. In an ce alayen wani, to farkon alayen shi mai gida. An gane? Da haka shi annabi farko shi ne alayen. Sannan mataki na biyu mata, mataki na uku ‘ya'ya da jikoki ko ‘yan uwa. To suna da hukunce-hukunce, kamar cin sadaka misali. Annabi sallallahu alaihi wasallama haramun ne ci sadaka ko ce, saboda sadaka ausafun nasu, ausafun nasu datti ne. Dukiyarka sai ka tace ta, sai ka fita dattinta, dattin ne ka bayar sadaka ke. To ba a ba annabi sadaka. Zakka ta wajibi ba a ba annabi, ba ya ci, sai dai a bashi ya ba wani, shi ba ya ci. Da sadaka da zakka ba ya ci, haramun ci gare shi. Mun fahimci wannan ko? ‘Ya'yansa, jikokinsa, ‘yan uwansa na jini wanda suke cikin hukuncin alayensa, masu alaƙa jini kenan da shi, ba sa cin sadaka ta taɗawu'i ta nafila, amma suna iya cin zakka.
Wannan shine kaulin da malamai da suka. Ana iya ba su zakka, amma ba a ba su sadaka ta nafila. Mun gane wannan? Ba a ba su wannan. Wato abin nan, abu kuma za ana iya ba su zakka, afuwan zakka ne ce za a ba su ko sadaka?
Zakka za a yi ba zakka ce.
Zakka ce ba za a ba su, ba a ba su zakka, amma za a yi ba su sadaka ta nafila, amma ba a ba su zakka. An fahimta? To sai kuma matansa su ma alayensu ne kamar yadda muka faɗa. Su kuma suna iya cin kowace da sadakar da zakar duka ana yi ba matansa, saboda su ba alaƙa jini ba ce. An fahimci wannan? Wannan shi ne abin da ya malamai suka faɗa. Amma dukkan suna cikin hukuncin alaye. Wasu sahabi da sahabbansa. In an ce sahabin annabi, waye sahabi?
Abokinsa.
Abokin shi.
Wanda ya lokaci da shi.
Wanda ya Suka zauna tare Ya yi imani da shi.
Wanda suka zauna tare da shi. Ya yi imani da shi kuma.
Yawa.
Wanda ya musulunta a hannunsa.
A hannunsa. In kama wani gari ya musulunta sai ya zo wajen shi.
Yawwa, wanda ya ga annabi kawai.
Wanda ya ga annabi in baka hau ne ba. Ya yi zamani da shi ko?
Wanda ya haɗu da annabi.
Wanda ya haɗu da shi.
Yawa.
Ya imani da shi.
Ya mutu a
Kuma ya mutu a kan haka. Da kyau, da kyau, ƙwarai da gaske. Wanda ya haɗu da annabi, shi yasa suke cewa haɗuwa, sai su ce mallaqiyan nabi. Wanda ya haɗu da shi, ba a cewa marar annabi, dan wani ba zai gan shi da ido ba, dan arruqiya da ido ake yin ta. To amma sai a ce mallaqiyan nabi sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata ala zalik. Ko wanda ya haɗu da annabi, gashi ga annabi sun haɗu. Ko haɗuwa ɗaya ce, hatta wanda suka haɗu da shi a hajjin bankwana sun taho daga garuruwan su masu nisa, a nan suka zo suka gan shi, ba su san daga ina yake ba, ko sun ji labarin daga inda yake, amma ba su taɓa zuwa can ba. A nan suka gan shi, ana gama aiki hajji kuma sun rabu, sai dai kiyama a haɗu, sun koma garuruwan su. Duk wanda ya haɗu a wannan haɗuwar ya zama sahabi. Sun kai su 120,000 aƙalla. Duk wanda ya haɗu da annabi a wannan haɗuwar ya zama sahabi. Da ka gan shi sau ɗaya kana mai imani kuma baka yarda ba, ka mutu da imaninka, ka zama sahabi. To amma in har mutum bai samu wannan ba, ba yadda za a yi zama sahabi. In dai bai ga annabi ba ko bai haɗu da annabi ba. Zai iya zuwa kamar irin su Sunabi wanda ya zo kwana 5 da rasuwar manzon Allah, ya zo Madina. Yana kan hanya ma annabi na da rai, tafiya mai nisa, yana kan hanya manzon Allah da rai, amma kan yi iso Madina ya rasu annabi, sai dai kabarin ya gani. Kaga wannan ba zama sahabi ba. Kuma dama ya taho musulmi, ba wai nan ya zo ya musulunta ba.
Tabi'i kenan.
Tabi'i ne, bai zama sahabi ba. Kamar irin su Najashi. Kaga Najashi tabi'i ne, ba sahabi ba. Gashi suna rayuwa da manzo Allah a zamani guda, har ana aika wasiƙu tsakanin juna, har ya biya wa manzo Allah sadakin aure na Ummu Habiba. Amma tunda ba a haɗu ba, ba sahabi ba ne. Tabi'i ne. Ba su taɓa haɗuwa ba. Saboda haka duk wanda bai haɗu annabi ba bai zama sahabi. Wannan darajar sahabbai ke da ita, shi yasa ba wanda ya sai ja da su ga wannan. Duk yadda zaka in ka ce ma zaka rena sahabi, kai ka wulaƙanta, kai ka kaskanta, kai ka tabi.
Na'am.
Ya gama da kai, ya fi ƙarfin ka. Domin a ce kaɗai ya haɗa manzo Allah ya gama da kai.
Na'am.
Kai yanzu a ce kaga sarkin Kano, ga ka gashi haka. Kun gaisa yaya? Sai ka zo kana rubuta hanci. To wannan manzon Allah ya gaisa da shi hannu da hannu. Kila ya fi shi salloli ba sallah ɗaya ba.
Na'am.
Kila sun ci abinci tare. Kila annabi ya kira sunan shi ya ce masa yi kaza ko bari kaza. Ko sun jera sun tafi wani wuri yana taka manzon Allah baya yana raka shi. Ko uwa uba an yi jihadi ƙarƙashin tutar manzon Allah da shi. Kuma wannan a ce shi za a taɓa alfarmarsa, shi za a ci mutuncin shi, ai sai taɓaɓɓe.
Gaskiya.
Ya fi ƙarfin kowa a duniya, babu wani mai daraja wannan bayan Allah, babu. Babu. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce masu aibata manzan, masu aibata sahabban manzan Allah, su zage su ko su ki su ko su aibata su. Ya ce sun fi Yahudawa da Nasara sharri. Wani zai taɓa ganin wani gingirin haka. Ya ce sun fi Yahudu da Nasara sharri. Gwara ba Yahudi a wajenka, gwara Kirista a wajenka da mutumin da ke aibata sahabban Allah. Ibn Taymiyyah me yasa ya faɗi wannan magana? Ya ce saboda yanzu in ka samu ba Yahudi ka ce masa wannan bawan Allah mai suna wane kaza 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 ya yi zamani da Annabi Musa. Ba Yahudi yana ji da Annabi Musa. Sai ka ce masa zamani ɗaya suka yi da Annabi Musa, ko ganin shi ko sunan shi ya ji, zai ba shi wani girma na musamman.
Ya masa jinjina ta musamman. Shi yasa saboda Annabi Musa ne.
Saboda darajar wancan.
Shi yasa wannan mutum 70 da aka yi miƙati da su, wanda Annabi Musa ya zaɓa suka tafi miƙati da umarnin Allah, mutum 70, wa tara Musa qawmu 70 rajulan miƙati a wajen bai duniya ba masu darajar su in ƙasar annabi. Me yasa? Saboda su suka fi kusa da Annabi Musa. A duniya ba mutum mai darajar wannan a wajen bai, dan su suka fi kusa da Annabi Musa, su ne manyan aminansa, manyan abokansa, abokan shawararsa. To haka nan ya ce idan ka samu Kirista ba nasari ka ce masa waye fi kowa daraja, zai ce maka hawariyun, mutanen Annabi Isa, dan su ne manyan sahabban Annabi Isa. Ya ce to amma baka duba shi wannan mai bata sahabban Annabi, in ka ce suwa suka fi kowa lalacewa, sai ce zaɓa Annabi Muhammad, sai ya zage su, sai ya kafirta su, sai ya bata su. To a nan wurin Allah yake zagi kowa, Allah yake zagi fi haƙiƙa, domin Allah shi ya zaɓi wannan sahabban ya haɗa shi da Annabi, ba Annabi ne ya bi gari gari, unguwa unguwa ya lalata su zaɓi su. Allah ya darzo su ya bashi ya haɗa shi da su, kuma sai aka ce duk lalatattu ne aka haɗa shi da su. Waye bai iya zaɓe ba kenan? Ko kuma shi Annabi matsayin shi na murabbi mai tarbiyya, shi ya musu tarbiyya waɗannan sahabban, amma sai bayan ya musu tarbiyya ya karantar da su ya koya musu, sai suka lalace suka watse suka zama munafukai ɗan ridda. Waye bai iya tarbiyya ba kenan? Kenan shi ne bai iya ba, da ya iya ya za su lalace. Mutum na ƙasa in kai masa wannan za a ce ka wulaƙanta shi, a ce sai ya gama gina tarbiyyarsa shekara aru aru duk su lalace, bai samu ko ɗaya shi ba, za a ce bai iya ba. To ina ga Annabi? Kai yanzu a ce Allah ta'ala ya zaɓa maka mata mutanen banza, ƴaƴa mutanen banza, abokai mutanen banza, maƙota mutanen banza, za ka ce Allah ya maka baiwa? Dan me kuma ya maka? Na'am? Me aka ce me kuturu yake cewa?
Nan muka fara.
A'a, ba shi ba.
Aka ce Allah gyara ya ce su da gyara yi.
A'a, ce aka yi Allah la'ance ka ko? Sai ce nawa kuma? To yanzu mutumin da Allah ya zaɓa mashi dukkan wani makusancin shi lalatacci, zai ce Allah yana son sa shi? Allah yana son sa? Da za a yi sai manzo Allah za a yi wannan. A ce matansa ba matan arziki ba ne, abokansa aminansa ba mutanen kirki ne. Dan girman Allah wani irin bala'i ne wannan? Saboda haka wannan aƙidar ba musulunci ba ce ba, wallahi aƙidar kafirci ce, ba ta musulmi ba ce. Musulmi ba wannan aƙidar. Imam Malik dan Anas wallahi ya tabbatar da kafircin dukkan wanda baya kamar sahabbai. Ka ji kawai kana jin haushin sahabi, wallahi kafiri ne kai, Imam Malik. Ka ji kawai kana jin haushin sa, kai ba musulmi ba. In ka yi musu karanta Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع. سيتبي ليغيظ بهم الكفار.
Liyagila
Kafirai ke jin su.
Gaskiya.
Sahabbai fa yake ba da labari, sahabban manzo Allah ke ba da labari wannan aya. Yana ba da labarin har a Attaura Allah ya yi magana sahabbai, ya ba da labarin su. Attaura ta Annabi Musa. Annabi Musa kafin zuwan Annabi Muhammad fa ya san sahabban manzon Allah, an faɗi irin darajar su da ɗaukar su a Attaura. Annabi Isa Injila sai da aka gaya masa sahabbai ga sifofin su. To shine ya ce Allah ta'ala ya musu wannan liyaqiza bihim al-kuffar, dan kafirai su ji kuncin rai, su ji takaicin su, su ji haushin su. Dan haka da mutum ya tana jin haushin sahabbai, wallahi ya koma ya gyara imani, musulunci ya lalace. An fahimci wannan ko? Allah ya kiyaye shi. Wa sahabi ajma'in, da sahabbansa baki da haka ba ma wara kuma cikin sahabbansa. Allah ya ce da sahabbansa mu duka muna son su, muna ƙaunar su, zuciyarmu za ta iya karɓar su baki ɗaya. Ba ma cikin waɗanda suke kin alayen Annabi su so sahabbai, ba ma cikin waɗanda suke kin sahabban Annabi su so alaye. Mu duka da alayensa da sahabbansa muna son su, ba ma raba kowa cikin su. Allah ta'ala ya mana jagoranci na alkhairi. Insha Allah za mu fara.